Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata 28 ga watan Janairun shekarar 2025. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi sababbin naɗe-naɗe tare da yi wa wasu jami'an gwamnatinsa sauyin gurin aiki domin inganta shugabanci da samar da kyawawan aiki a jihar. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. Sanarwar ta ruwaito cewa Jamila Magaji Abdullahi ta zama sabuwar Akanta Janar ta jihar Kano, wadda kafin a naɗa ta ta kasance darakta a ma'aikatar kuɗi ta jihar. Haka kuma gwamnan ya naɗa Muhammad Yahaya Liman a matsayin sabon daraktan akanta na ma'aikatar kuɗi. Gwamnan ya kuma naɗa Aƙibu Isa Murtala, wanda a baya ya kasance mataimaki na musamman a ofishin shugaban ma'aikata, a matsayin mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin gudanarwa. Haka kuma ya naɗa Injiniya Abubakar Sadiq a matsayin mataimakin manajan darakta na hukumar samar da ruwa da tsaftace muhalli a ƙauyuka wato RUWASA. Kazalika gwamnan ya kafa kwamiti na musamman domin farfaɗo da hukumar sufuri ta jihar Kano wato Kano Line. Sa'idu Abdullahi Sha'aibu shi ne wanda zai jagoranci kwamitin a matsayin shugaba kuma muƙaddashin manajan darakta, inda za su duba tare da tsara ayyukan Kano Line cikin watanni 6 masu zuwa. A nan kuma babbar kotun jihar Kano ta dakatar da rundunar 'yan sanda sake kamawa ko kuma gayyata ko kuma tsare shugaban hukumar yaƙi da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano wato Muhuyi Magaji Rimin Gado. Kotun ta bayar da umarnin ne bayan ƙarar da babban lauyan jihar Kano da hukumar PCACC da kuma Magaji Rimin Gado suka shigar. Waɗanda ake ƙarar sun haɗa da rundunar 'yan sandan Najeriya, Sufeta Janar na 'yan sanda da mataimakinsa mai kula da shiyya ta ɗaya, da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ASP Ahmad M. Bello da kuma Bala Muhammad Inuwa. Kotun ta ɗage shari'ar zuwa ranar 2 ga watan Fabrairu mai kamawa na wannan shekara ta 2025. Tun a yammacin ranar Juma'ar makon da ta gabata ne inda suka tsare shi na tsawon awanni, wanda daga bisani aka bayar da belinsa a tsakar dare tare da umartarsa ya kai kansa hedikwatar rundunar da ke Abuja a ranar Litinin domin amsa wasu tambayoyi. An tsare Muhuyi Magaji Rimin Gado ne kan binciken badakalar da ta kai naira biliyan 4 a cewar wata majiya a hukumar. A nan kuma rundunar Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron farin kaya wato DSS sun ce sun ƙwato tarin makamai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Dakarun sun kai sumamen ne bayan samun bayanan sirri kan masu safarar makamai daga jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya. Wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran rundunar, Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi ya fitar ya ce sun ƙaddamar da farmakin ne a jiya, abin da ya kai ga ƙwato makaman kan hanyar Namoda zuwa Zurmi. Ya ce waɗanda ake zargin sun tsere zuwa cikin daji tare da barin motarsu bayan artabu da sojoji. Kanal Abubakar ya ce bayan bincike da suka yi a cikin motar, sun gano makamai da dama da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47 guda tara da kuma harsasai daban-daban. Sai dai dakarun sun ce har yanzu suna ci gaba da neman inda Bello Turji yake ruwa a jallo, wanda yake ci gaba da tserewa rundunar sojoji ta hanyar guduwa daga maɓoya zuwa wata maɓoyar. Babban Bankin Duniya da kuma Asusun Lamuni na Duniya wato IMF sun buƙaci Babban Bankin Najeriya wato CBN da ya dage wajen shawo kan hauhawar farashin kayayyaki, wanda ya ƙaru da kashi 33.6 a watan Nuwamba zuwa 34.8 a watan Disamba. Jaridar Leadership ta ruwaito cewa a yayin wani taron tattaunawa, babban manazarci a Bankin Duniya wato Samir Mehta ya ce wajibi ne CBN ta ci gaba da mai da hankali wajen daƙile wannan matsalar. Ya kuma jaddada buƙatar inganta samar da kayayyaki, musamman a ɓangaren noma, da kuma bunƙasa haɗin kai tsakanin karkara da birane, tare da sake duba manufofin haraji a wasu ɓangarori. A nasa ɓangaren, jakadan IMF a Najeriya, wato Christian Ebeke, ya yi kira da a samu haɗin kai mai ƙarfi tsakanin manufofin tattalin arziki da na kuɗi don tabbatar da nasarar rage hauhawar farashi. Ya kuma yaba wa ƙoƙarin CBN da hukumar kuɗi na gwamnati wajen daƙile matsalar lamunin kasafin kuɗi da kuma inganta yanayin tattalin arziki. Ebeke ya jaddada cewa Matakan da aka ɗauka na cire tallafin man fetur da kuma gyare-gyaren darajar Naira suna da matuƙar muhimmanci, amma dole ne a kare marasa galihu daga illolin da matakan ka iya haifarwa. A nan ma dai fadar mai alfarma Sarkin Musulman Najeriya Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta buƙaci Musulman Najeriya da su fara duba jinjirin watan Sha'aban daga daren gobe Laraba. Kwamitin ganin wata na fadar Sarkin Musulman ne ya buƙaci hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Haka kuma sanarwar da fadar Sarkin Musulman ta fitar ta buƙaci da a kai rahoto zuwa ga hakimi ko kuma mai unguwa mafi kusa idan aka ga jinjirin watan. Daga ƙetare kuma, wani jami'in gwamnati a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya sanar da cewa yanzu haka sojojin ƙasar ne ke iko da mafi yawan unguwannin birnin Goma da ke gabashin ƙasar. Muyungo Nzangi, wanda shi ne ɗan majalisar wakilai mai wakiltar yankin, ya shaidawa 'yan jarida cewa sojoji sun yi maganin 'yan tawayen M23 waɗanda MDD ta ce suna samun goyon bayan ƙasar Rwanda. Sai dai har zuwa yanzu 'yan tawayen na iƙirarin cewa suna da iko da birnin. Wakiliyar BBC ta ce M23 na iƙirarin cewa tana ƙoƙarin kare tsirarin 'yan ƙabilar Hutu ne waɗanda ake ciwa zarafi, kuma wannan lamari ne da Rwanda ke goyon baya. Tuni dai Amurka ta yi Allah wadai da harin da aka kai kan birnin. A nan kuma ana sa ran cewa Falasɗinawa sama da rabin miliyan za su koma gidajensu a arewacin Gaza a yau Talata. Ƙungiyar Hamas ta ce sama da Falasɗinawa 300,000 waɗanda yaƙi ya tarwatsa sun koma gidajensu da aka yi raga-raga da su a arewacin Gaza a jiya Litinin. Ƙungiyar Islamic Jihad ta saki wasu bidiyoyi da ke nuna ɗaya daga cikin waɗanda za a saki, wato Arbel Yehud, na nan a raye, wanda ake taƙaddama a kan sakinsa a tsakanin ɓangarorin biyu. Isra'ila ta ce ta tabbatar da cewa takwas daga cikin waɗanda aka tsara cewa Hamas za ta saki ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta sun mutu. A nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni kuma da na karanta Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.